Jama'a, sunana Isiyaka Abubakar Jalingo, ina masoyana, to ga dama ya samu. Ku ziyarci channel ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada TV, ku kalli shahararren fim ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada. Ina mai olsa, ina mai hawan jini, kai ina mai basir, ina mai ciwon ciki, to wallahi ku kalli Gidan Hada-Hada. Za mu fara kawo muku shi nan ba daɗewa ba a channel ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada TV. Kun ga Gidan Hada-Hada series a Gidan Hada-Hada TV. A sha kallo lafiya, kar ku sake a ba ku labari. Ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Da zarar mun ɗora za a yi muku alama ba tare da kun shiga YouTube ba. Mun gode.
Kuma sunana Ayatullahi take kamar da kuka sani. Bisa ga dukkan yanayi da kun gani kun san na zo muku da sabon abu. Ina tafa ne da sabon series ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada. Wanda shi wannan Gidan Hada-Hada ɗin na tabbata da cewa za ku ɗebi nishaɗi a cikin wannan shiri mai suna Gidan Hada-Hada. Wanda zai zo muku a YouTube channel ɗinmu tagwaye guda biyu, DZ Hausa TV da Gidan Hada-Hada TV. Ina mai gayyatar ku ɗaukacin masoyanmu Facebook, Instagram da YouTube da ku zo ku subscribe waɗannan channel guda biyu, sannan ku tsimaye mu nan ba da jima ba dan ganin Gidan Hada-Hada ku ga ya za ta kaya. Ni kaina if I dey kwam Gidan Hada-Hada. Na gode.
Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kamar da yadda kuka sani, ba koyayye ba ne ni ba, kun sani. To ga mu dai a location ɗin hada-hada, don haka kar ka bari a baka labari, ka je ka nemi wannan gida hada-hada ka sha kallo. Saboda haka ina kira ga mutanen nan, in ka kalli wannan aiki ka danna subscribe, zan nan ka danna ƙararrawa. Saboda zarar mun ɗora haka dinga gani, in ba haka ba in ka bari aka baka labari. Sannan ɗora wannan aiki namu Gidan Hada-Hada TV, a nan za mu dinga ɗora. Saboda haka ku jirayi wannan shiri namu.
Ga Maryam. Maryam, me zaki ce da wannan aikin?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jama'a. Ya kuke? Da fatan kuna lafiya. Ku tsumayi wannan shiri Gidan Hada-Hada. Yana nan za a ɗora shi a YouTube channel.
Mai suna Gidan
Mai suna Gidan Hada-Hada TV.
Sannan duk Allah duk Annabi.
Ku danna subscribe.
Sannan a danna ƙararrawa.
Ƙararrawar sanarwa kilin kilin kilin.
Ya ce
Ku danna mana subscribe.
Gidan Hada-Hada TV.
Gidan Hada-Hada TV.
A yi subscribe.
Ku danna mana ƙararrawa.
Matanmu ne muna ciki don Allah shiga ga mu. A kan da soyayya da muka yi.
Dala ku shiga mana eh. Shiga.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar dai da kuka sani, suna na Hannafi Rabi'u Musa Ɗan Ibro, ciyaman na Gidan Hada-Hada. To nesa ta matso kusa fa, gab da gab, billahi da ina kuke ma'abota kallon shirye-shiryen mu, ina kuke, ina kuke? Ina sanar da ku cewa ranar 1 ga wata, 1 ga wata, 1 ga watan January 2022 akwai kallo wannan shirin nan namu mai take Gidan Hada-Hada. Muna nan mun gama mun shirya muku shi tsaf. In Allah ya kai mu ranar 1 ga wata muke jira ta zo mu fara saka muku shi a channel ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada TV. Saboda haka kar ka sake a baka labari, kar ka sake a baka labari. Ranar Asabar ta kama, ranar Asabar ta kama, 1 ga watan January, sabuwar shekara ba, in Allah ya za mu fara saka muku shi. Kar ka sake a baka labari, ka nemi wannan YouTube tamu mai suna Gidan Hada-Hada TV, ka danna subscribe sannan kuma ka danna ƙararrawa, saboda da zarar mun ɗora za ka dinga gani. Za mu saka muku shi ranar Asabar ƙarfe 8 na dare insha Allah. In dai an yi duniya dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni ba na so ma kuma gaya maka wani abu, kawai ka je ka nemi Gidan Hada-Hada, ka ga yadda ake abun nan warkace dai wannan. Allah ni da chairman din za ku ga yadda ake gidan hada-hada. Kai, oh ho, an ce mai ciwon haƙuri ce, wallahi tallahi ni ba na son ma fara gaya maka wani abu, kawai ka je kai kallo. In ka kalla da kanka za ka neme mu. Allah za mu fara saka muku shi ranar Asabar 1 ga watan Januwari. 1 ga watan Januwari, kuma duk sati sati zai dinga zuwa muku duk Asabar ƙarfe 8 da dare insha Allah. Saboda haka kar ka sake wani wani zai baka labari na kalli Gidan Hada-Hada, gara kai ka je ka dinga bayarwa. Ko me za ka gara kai ka dinga bayarwa da a baka labari, gara kai ka je ka. Na gode. Salamu alaikum. Yaya.
Muna sanar da ku cewa 1 ga watan Januwari za mu fara sakin wannan fim namu mai suna Gidan Hada-Hada. Ku yi ƙoƙari ku bi mu ku gani me zai kasance a wannan gida na hada-hada. Hada-hada ta ko'ina, hagu da dama, gabas da yamma, bai rabe kabila ba fulatana, kai kowanne mun saka. Kai, ni ba ma zan iya ce muku komai ba. Gidan hada-hada za ku ga hada-hada ta ko'ina, ko'ina kamar ɗan Chinese za ku dinga kallon wannan fim, ba za ku so a daina shi ba. Gidan hada-hada, gidan hada-hada yana nan ranar 1 ga watan Januwari da izinin Allah za ku gan mu, za ku ga me muka yi muku jama'a.
Wani sun aka yi a gidan hada-hada ya burge ka?
Gaskiya wanda ya burge ni na ji daɗi zuwan mai karɓa haraji ni momi zuwan Yawwa, shi ya burge ni a gidan hada-hada.
Yar wada kenan.
Yawwa.
Da lokacin da yar wada ta shigo ake cewa ta fita, ta fita, ta fita a je a ta fita, menene yar wada take ce mata?
Eh, ta fice daga gidan.
Ta tafi makaranta.
Yawwa, ta tafi makaranta, ba a san ta fito daga gida ba.
Saboda tsabar kankantar ta.
Yawwa, saboda tsabar kankantar ta, amma momi mai shekaru ce. Kuma momi ta yi acting iya acting a cikin gidan hada-hada. Ta burge ni, ni na ji daɗin wannan role ɗin da ta hau. Kuma ita kanta sai an fara sakin gidan hada-hada za ta gane ta yi role mai kyau.
To ku ci gaba da kallon tashar Gidan Hada-Hada TV, ku kalla ku danna subscribing domin kallon fim ɗin Gidan Hada-Hada series film.
Haka yake. Ku ci gaba ku biyo mu, mu ma za mu biyo ku har wata shekara da izinin Allah.
To Allah ya tabbatar.
Amin.
Ku masu kallon mu, masu sauraron mu, yau ma gashi mun muku babban kamu. Celebrity jarumi wanda duniya ta sani kuma take yayi, kuma shi ma yake bada gudunmawa a wannan masana'anta mu ta harkar fim. To dan Yarbawa, aka yi sallama da masoyanka, ga ka a tashar DZ Hausa TV yau ana wata tattaunawar ƙwarya-ƙwarya da kai.
Silamu da alaikum. Silamu, oh, silamu alaikum jama'a.
Eh.
Eh, a farko dai sunan mu Muhammadu dan Yarbawa, yarinya maman Yabo.
Eh.
Mu ma yau dai muna zaune aka sai bara a kankaro kafa domin a ɗauko mu.
Eh.
Saboda mu masoya namu ga baki ɗaya.
Gaskiya ne.
Sai to mu ma alhamdulillah dole za mu zo mu ba da gudunmuwa na musamman ga masoyan mu ga baki ɗaya na duniya.
Gaskiya ne, a tashar DZ Hausa TV kwanaki ake cewa wai ba a ga ɗan Yaraba ba, an ga kamar aboki a tashar DZ amma ba a ga ɗan Yaraba ba. To yau an cika muku alƙawari. Dama an tura kwamin aka ce za ku gan shi nan ba da jimawa ba. To wannan sako da aka turo daga Saudiya da kuma Niger da wannan ƙasar kaji a Kamaru. To gashi dai yau an cika muku alƙawarin ku, yau ga ɗan Yarabawa za a ɗan tattauna da shi. Ɗan Yarabawa, me yasa ka shiga harkar fim?
Alhamdulillah. Eh to, abu na farko da ya sa muka shiga fim, ba abin da ya ja ra'ayinmu muka shiga fim. Abu na farko shine domin kin san ita rayuwa kina zaune sai ki ga abu da baki ɗaya.